Rajim. Sabon mana.
Karatu.
Mai.
Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha li Ibrahim. A kun ji bayanan da Imamu Ahlus Sunna yayi lokacin da Muhammad Yusuf ya zo masa ta'aziyyar a mutuwar Jafar. Ya ce ma yana ma ba su da alaka da zai zo yi musu ta'aziyya, saboda ma shi yana tuhumar su, su suka kashe Jafar. So bidiyo ɗin da na so ya karasa, amma bai karasa ba, amma watakila mu kunna muku shi daga baya ya karasa zantuttukan nashi. Ina zan yi bina'in zantuttuka na akan maganganun da Baffa Hotoro ya yi. Ba yadda za a yi ka cire Jafar a maganan Boko Haram. Shasa kasa-kasai guda huɗu da na ji na Baffa Hotoro, ya ce shi bai ce Jafar da Albani sun ɗauki bindiga sun fita yaƙin Boko Haram ba. Ya ce amma su suka koyar da ta'addancin Boko Haram. Da farko kuma ya kawo dalilai na abin nan. Ya kawo dalilai na Khawarij wanda suna faɗa da gwamnatoci da shugabanni da sarakuna. Ya danna kasa-kase ɗin, ya danna kaset ɗin Jafar da Albani yadda suka ci mutuncin sarakuna. Yanzu ba da na so in sa muku wani bidiyo na Jafar wanda yake cewa rawanin ku rawanin banza ne da sauransu, yana ta zagi sarakuna da shugabanni. Kai Jafar, fatawan Jafar ne ma akan cewa Wahabiyawa da 'yan Izala in za su kafa, za su buɗe masallacin Juma'a, ba sai sun je sun nemi izinin sarakuna ba. To duk wannan Baffa Hotoro ya kawo a dalilai na Khawarij. To saboda haka abinda muke so mu yi bina'i a nan, babu wani mahaluki a kasan nan wanda zai kawo tarihin Muhammad Yusuf ba tare da Jafar ba. Ba wanda zai kawo tarihin Jafar ba tare da Muhammad Yusuf ba. Ba wanda zai zo ya kawo tarihin Boko Haram ba a fara da Jafar ba. Ba yadda za a yi. Saboda me? Baffa Hotoro ya ce shi ya kawo zantuttuka na ta'addanci na Boko Haram, ya danna kuma duk maganganun da ya yi. Wannan maganganun duk muna da shi, duk muna da shi. Na farko dai, mutum ba zai raina mana hankali ba cewa a Jafar ba shi ya koyar da ta'addanci ba. Wa a wannan magana ne, don mu a kasan nan aka yi mu, kuma a kasan nan ɗin a jihar Maiduguri aka yi Boko Haram. Sannan kuma muna da hankalinmu, tare muka rayu, mun ga Jafar da idonmu, tare muka rayu da shi. Kafin ko yaƙin Maitatsine da aka yi, ina da hankali na da wayona kafin ma Jafar ya shigo Maiduguri. To zuwan Jafar muna sane ya shigo. Kafin Jafar ya shigo Maiduguri, babu malami a mimbarin karatu da ya baiwa almajiransa dama su mallaki makami in ba Jafar ba.
Wannan karatun kilif da muna da shi. Ya ce a nemi barandami da takuba da bindiga da kowane irin makami, ya ce a mallaka. Almajiransa kuma suka je suka mallaki duk makami, kuma gwamnati ta san da haka. Na biyu, akwai kilik na Jafar yana cewa sai mun harba alburshai, za mu kafa boma-bomai, sai mun yanka mutum ko da ya ce la ilaha illallah. Kaga duk abin da Jafar ya furta shine abin da Boko Haram suka aikata. Sun harba alburshai, sun dana boma-bomai a masallatai, a kasuwanni, a coci-coci, a tasha, a daidaikun mutane, a cikin anguwanni, a cikin garuruka daban-daban, duk sun yi. Iya abin da ya faɗa bai yi ba, ya ce in ya yi lokaci, ya ce shi zai ja zugan a fita, to bai ja zugan ya fita ba. Wannan kamar yadda Baffa Hotoro ya faɗa, wannan bai yi ba. Amma na duk wani abu na kalmomi na abin da zai tunzura matasa, kar ya faɗa ya ce sai mun tunzura matasan nan sun fito. Duk wannan maganganu suna nan, kuma dukkansu Baffa Hotoro ya kawo su one by one. Kai ƙarshe ma shi Albani ma har ya sa daddin da za a yi jihadi ma duk ya faɗa. Saboda haka akwai tambayoyin da yanzu inda za mu yi wa shi limamin Ahlus Sunna bai isa ya amsa ba. Me yasa kake tuhuman su Muhammad Yusuf su suka kashe Jafar? Me yasa? Me yasa? Malamai nawa ne a Maiduguri? Me yasa kake tuhumar Muhammad Yusuf da shi su suka kashe Jafar? Me yasa? Eh? Sannan bayan haka ka kira Dr. Biuke da Rijiyar Lemo kar su saurare su. Sannan kuma a gaba akwai inda yake cewa, ya ce dalili mun zauna da ku ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kar ku yi wannan. In ba ku kuka ɗaura su ba, me yasa kuke nema ku hana su? Su kuma sun faɗa da bakinsu cewa ku kuka koya musu. Dan Shekau akwai kilik na shi shi ma. Shekau ya fito ya yi magana, yake cewa bayan ku kuka koya mana, sannan kuma yanzu ku zo ku ce mu daina, ya ce ba za mu daina ba. Ya ce ga dalilanmu da ya sa muka ce ku kuka koya mana. Farkon kaset da Shekau ya sa shine kaset din Jafar. Ya danna, kuma maganan da ya faɗan na ta abu nan shi ya fita a bakin Jafar, kuma mun ji shi. Saboda haka Imamu Ahlus Sunna duk kauce-kauce da za a yi, dalilan da ya kawo, kuma ni na gamsu da dalilan da ya kawo 100%. Kuma in a cikinku akwai malamin da ya isa ya ɗauko kaset ɗin Baffa Hotoro ɗaya bayan ɗaya ya warware zantuttukan ya ce karya ne wannan muryoyin, ko a ce editing aka yi, ba muryoyin Jafar da Albani ba ne. Albani ya cewa za mu daddase, za mu yayyanka duk kaset ɗin nan suna nan suna yawo. Saboda haka ba yadda za a yi. Me yasa malamai nawa ne a Maiduguri? Ba malamin da ya fito ya barranta da Muhammad Yusuf. Ba malamin da ya fito ya barranta da Muhammad Yusuf. Me dalili? Ba su da alaka da Muhammad Yusuf. Amma shi Jafar bayan ya mutu, Albani ya kira almajirin kud da kud na Jafar, ya tambaye shi, ya masa interview, shin akwai alaka tsakanin Muhammad Yusuf? Ya ce akwai, dan akwai lokacin da ya ja masa baki ma, kuma akwai lokacin da yana zuwa karatu wajen Jafar. Wannan duk alakan su ma ya wuce haka. Ya ba shi shugabanci na matasa, ya yi masa, babu irin kusanci da ba a yi ba. Kai ƙarshe ma yaƙin da aka fito na farko na Kanamma, Muhammad Yusuf ya yi gudun hijira ya tafi Makka. Amma daga ƙarshe Jafar shi ya je ya ɗauki nauyinsa, ya haɗa baki da wasu shugabanni a lokacin da yake kowa yana jin tsoronsa. Kuma manyan mutanen gwamnati, musamman mataimakin gwamna na wannan lokacin, abokinsa ne.
Suka ɗauki belin nashi suka sake dawo da shi Nigeria. Kuma wannan Jafar ɗin shi ya faɗa da bakinsa, shi ma clip yana nan. Shi ma clip yana nan. Suka ce sun je sun rubuta agreement, ya sa hannu, sun sa hannu. To abun magana a nan, in dai sun je sun ɗauki belin nashi, sun sa agreement cewa ya bar wannan akidar, da ya zo ya fara tallatar hajansa, me yasa ba je an kama shi ba aka ce ku ce masa ga takardan da muka rubuta agreement tsakaninmu da kai cewa kai ba hannunka ba za ka yi ba? To yanzu gashi kana faɗin irin maganganun da yake nuna ta'addanci, amma ba a yi haka ba. Kaga wannan yake nuna maka akwai wata makirci, akwai wata kullalleniya da aka shirya. In ba haka ba, mutumin da SS suke neman sa har ya gudu ya tafi kasan waje, ya tafi ya je ya Jafar da waɗanda suka je suka yi ɗauki belin nashi ya shigo Nigeria ba. Me yasa? Karara a fili yake faɗa, za mu harba alburushai, za mu dasa boma-bomai, za mu yanka mutum ko da ya ce la ilaha illallah in ba shi ba. Sannan kuma duk da ake a Nigeria, a Maiduguri, ba mutumin da ya baiwa almajiransa cewa su mallaki makamai da barandami da takubba da adda da bindigogi, duk abin da mutum zai mallaka ya mallaka in ba Jafar ba. Kuma su waye a lokacin a gabansa? Su Muhammad Yusuf ne a gabansa a lokacin. Suka ɗauka, suka yi amfani da shi, suka tara makamai, suka je suka harba alburshai, suka dana bama-bamai, suka zo suka yayyanka masu cewa la ilaha illallah. Wasu ma suna sallah a masallaci aka samu su bama-bamai. Sannan wani mutum ya zo ya ce mana babu alaka tsakanin Boko Haram da kuma Jafar da Albani, kuma hankali mu ya yadda. Saboda haka ko kai yanzu Imamu Ahlus Sunna, wayannan yara sai geru da suke iskanci a Kano, ba duk kai kake ɗaura musu gindi ba, wasu ma kai kake ba su masallaci. Yanzu wayannan yara inda za su samu dama su mallaki makami, me zai hana su ba su kashe mutane ba? Yara 'yan iska, wasu an ce suna shan wiwi, amma ka ɗauko ka ba su masallatai, suna zagin kowa, suna cin mutuncin kowa, kuma ba wanda a cikinsu baya zuwa ofis naka ku zauna da su ku yi hira. Wa ka jawa kunne? Maganan kuna kawo maganan ma Muhammad Yusuf ko Jafar na Boko Haram, kuna sake tona wa kanku asiri ne. Kuna sake tona wa kanku asiri ne. Daga ƙarshe maka ce kuna asinuwa kuka rabu. Su suna sine maka, kai kada sine musu, shine ma'ana kuna asinuwa kuka rabu. A nan duniya ma kenan, a lahira ma kuma asinuwa za ku rabu. A lahira ma asinuwa za ku rabu yadda Alkur'ani ya tabbatar. Saboda haka babu wani fil ɗin da ya buga, saboda a bakinsa aka fara jin kalmomi ta ta'addanci. Sannan manzo Allah ya cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wujruha wa wujru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk mutumin da yake wani abu mai kyau, musulmai har suka zo suka yi koyi da shi, yana da ladan nashi kuma yana da ladan wanda suka yi koyi da shi. Haka wanda ya shiryar zuwa ga wata masifa, wani ko ta'addanci ko wani irin bala'i, yana da zunubi, wanda duk suka yi koyi suna da zunubi. Saboda haka kafin sannan kuma Abdul Wahab mai sunanka Imamu Ahlus Sunna akwai shi a Saudiya, akai kai ka sani kai a Saudiyan duk kun zauna kun yi karatu. A cikin malamansa akwai Ibnu Taymiyya, a cikin malamansa akwai Ibnu Al-Qayyim, Ibnu Abdul Wahab. Yadda su Boko Haram su Shekau suka yi, Ibnu Abdul Wahab haka yayi a zamaninsa a ƙasar Hijaz. Ba irin kashe-kashe da abin da ya yafi na Boko Haram. To kaga ashe salsala ya biyo. Sannan kuma a labarai a duniyance, Saudiya inda aka je aka yi karatu ɗin nan, ƙasashen duniya Kasashen duniya sun an ayyana su, Saudiya tana da cikin waɗanda suke taimakawa ƙungiyoyin ta'adda. Shi yasa za ka samu a ISIS, a Al-Shabaab, a Al-Qaida, a Boko Haram, za gani dukka suna da alaka da Saudiya. To kaga idan ka bi salsala ma ba za a fita ba. Sannan in ka ɗauko littattafan su Ibnu Abdul Wahab, in ka ɗauko littattafan su irin su Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim da ire-iren su, a nan suke ɗaukan fatawan. Shi Muhammad Yusuf farko masallacinsa da ya gina, duk mutumin Maiduguri ya san da wannan, kafin ya kira ta da Markas, abinda ake kiran gurin Ibnu Taymiyya, masallacin Ibnu Taymiyya. Daga baya ne aka mai da sunan ya zamanto Markas. Sannan kuma duk fatawan Ibnu Taymiyya, Muhammad Yusuf, duk fatawan Shakau suna ɗauko ne daga cikin littattafan Ibnu Taymiyya, daga Ibnu Qayyim da Ibnu Abdul Wahab. To kuma duk haka ne. To inda a ce ba magabaci na Jafar cikin malamansa wanda ya yi ta'addanci, anan ma za a yi a wanke shi. Amma a magabatansa ma Muhammadu Ibnu Abdul Wahab gashi duniya ta sani, kai kalikin din ka gani irin kisa ta gilla da yayi wa musulmai. Sannan aka zo aka ji wayannan bayanan a bakinsa. Saboda haka a taƙaice abinda muke faɗa, tarihi ba zai taba mantawa da Jafar ba. Kuma tsakaninmu da shi Allah ya isa, sai mun yi lahira Allah ya mana hisabi. Ya wargaza mana rayuwarmu, ya wargaza mana al'ummar mu. Har kana cewa wai lokacin da aka kashe Jafar Maiduguri ta yi zafi. Wannan karya ne. A dalilin mai Maiduguri ya yi zafi? A saboda me? A wane dalili? A wane dalili Maiduguri za ta yi zafi? Kano ba ta yi zafi ba, Maiduguri za ta yi zafi? Ba ɗanku ba ne? Ai ko tun farko idan ka dubi yadda za aka ɗauko Jafar aka kai shi Maiduguri, a ce irin ƙasar Maiduguri wanda musuluncinmu ta fi shekara 1000, a ce a gina masallaci. Duk Maiduguri ba malamin da zai iya riƙe wannan masallacin, sai dai a yi hayan wani malami daga wani jiha ya zo shi zai riƙe wannan masallacin. Anya ba abin ayan tambaya a nan. Duk malamai, duk mahaddatan Alkur'ani, duk malamin da ya fi kowa sanin hadisi ma Maiduguri yake. Duk duniya ba inda garin da ya kai, state ɗin da ya kai Maiduguri haddace Kur'ani. Amma wai duk wani a ce ba mu da malamai, sai wani za a yi hayansa daga wani waje shi zai zo ya riƙe masallaci. Ai tun daga nan akwai ayan tambaya. Saboda haka a Imamu Ahlus Sunna, ko ka ji haushin Muhammad Yusuf, akwai dai alakan nan tsakanin Muhammad Yusuf da Jafar, akwai alaka. Kuma kafin Jafar ya shiga Maiduguri, ina challenging din wannan magana, a kawo min malami ƙwaya ɗaya a Maiduguri da ya taba cewa almajiransa su tara makamai. A kawo min malami guda ɗaya a Maiduguri kafin Jafar da ya ce za a harba alburshai, za a dana ɓoma-ɓomai, za a yanka mutum ko da ya ce la ilaha illallah. Malami ƙwaya ɗaya nake nema a Maiduguri, malami ƙwaya ɗaya da ya karantar da almajiransa, kuma wai ba a ɗaki ba, a sarari, a fili, duniya tana ji, hukumomi suna ji, SS suna ji, DSS suna ji, wai ba a ɓoye ba. Kamar yadda da na faɗa lokacin da aka yi Maitatsine, sai dai sun yi ne guni-guni a tsakaninsu, ba a san ma lokacin da suka yi tara makamansu ba, ba a san lokacin da suka yi ba, kawai an ji sun fito ne. Amma ba su da masallatai ma, dama cikin jama'a suke sallah. Balle a ce wannan malamin su ne gashi ya fito yana karara, yana challenging, yana babu. Saboda haka yan uwa musulmi, tarihin Boko Haram ba za ta taba a fara daga farko a kai ƙarshe ba ambaci Jafar ba, ba zai taba yiwuwa ba. Saboda haka ka ji haushi ko kar ka ji haushi, Albani Har ya tashi ya ce ya tafi Maiduguri, da kun ce mu, shi Albani da kansa ya ce da kun ce mu malamanmu ne, da kun ce mu malamanku ne. To saboda haka mun je mun yi musu nasiha. So sun ga abun lokacin zai ɓaci ne suka nemi su ja hannunsu, su kuma almajiran sun riga sun haura. Suke karkashinka yau inda za su samu dama ba abin da ba za su yi ba. Don duk lokacin da musulmi zai buɗe bakinsa ya ce wa wani kafiri, to in ya samu dama zai kashe shi. Saboda manzala ya ce wa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a li ahadihim. Kuma a ciki ka kawo kai da kanka Imamu Ahlus Sunna labarin Zaidu. Zaidu a filin yaki ya kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. A cikin wannan bidiyon a ƙarshe ya faɗa. Amma aka ji wajen manzo Allah aka ce gashi ba Zaidu ya kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce masa a taqtuluhu ban da makala, ba kashe shi bayan ya faɗi wannan zancen? Ya ce Rasulullahi da yayi ba. Kuma suka ce da faɗin Jafar cewa ko da mutum ya ce la ilaha illallah za su yanka shi. To amma yanzu ne Imamu Ahlus Sunna ka san da wannan hadisi na manzon Allah wanda a filin daga ne fa ana yaki tsakanin musulmai da kafirai ne fa, ya ji tsoron mutuwan ne ya ce la ilaha illallah, sai Zaidu ya kashe shi. Amma manzo Allah yake ce masa ka buɗe zuciyarsa ne ka gani. Amma yau bakunan ku cike yake har yau din da kafirta musulmai. Shi yasa nace ko yau almajiran ku in sun samu dama za su yayyanka mutane. Shi yasa a ƙasar din Baffa Hotoro yake cewa in fa ba a daina gwamnati ta ɗauki mataki ta hana sauraron ƙasar din Jafar da Albani ba, ya ce har yanzu Boko Haram ba za ta kare a kasan nan ba. Gashi nan yana nan. Saboda haka a nan za mu dakata. Duk maganan da mutum zai zo ya gaya mana akan Jafar ko Albani, sun da ta ja ruwa, shi ruwa zai daka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kusanci.